Za ka ɗan ƙara maimaita ƙorafinka saboda wanda bai ji ba ranan, in ka gama sannan sai mu kira shi. Sunanka?
Sunana Ahmad Abdullahi Mai Saje.
Ahmad Abdullahi Mai Saje.
Na'am, daga nan Maraban Nyanya.
Daga ina? Maraban Nyanya.
Na'am.
To muna jin ka.
Ƙorafina akan wani bawan Allah ne, sunan shi Zakari Fakai. Manaja ne Eh, manaja ne a nan Sani Abacha Bus Terminal.
Zakari Fakai.
Ya gina shaguna manya da ƙanana. Sai ya ce manyan na sayarwa ne. Sai na tinkare shi akan cewa ina son shago dan saya. Muka yi ciniki da shi, ya ce kowane shago zai tashi 1,750,000. Sai na ce ina son shago guda biyu.
A ina ne shagunan?
A nan Maraba ne, Sani Abacha Bus Terminal. Na bashi, na tura masa kuɗi, muka shirya akan ina son shago guda biyu. Guda biyun zai tashi 3,500,000. Sai na tura masa kuɗi adadin 2,750,000.
Ɗan yi haƙuri da Allah, akwai wani BN Muhammad Awwal ya ce ni ma don Allah ɗan Hajiya a karanta comment ɗina yau. To na karanta. Na karanta yau insha Allah, ina jin ka.
So na tura masa 2,750,000. To bayan na sa masa wannan kuɗin, sai ya bani wani sharaɗi na cewa wai za mu dinga bashi miliyan 300,000 duk shekara.
Miliyan 300,000.
Za mu dinga bashi 300,000 dai duk shekara.
Bayan ka sa mai kuɗin da ka siya shagunan.
Eh, amma ban gama biya ba.
Nawa ka bashi?
Na bashi 2,750,000.
Saura nawa?
Saura 750,000.
Saura 750,000.
Eh, sai ya bijiro da wani sharaɗin da daman bai gaya min batun fari. Ya cewa zan dinga ba da 300,000 duk shekara. Sai na Eh, bayan na siya shagunan.
Bayan ka siya shagunan? To na me shi wannan 300,000?
Wai kuɗin, wai allocation ne. Sai na ce masa to gaskiya ni daman ni shago nake so in saya mallaki na, kuma in ma kuɗi ne zan dinga biya na revenue, to na san gwamnati na ta dinga zuwa tana karɓa, amma ba kai ba. To haka tun da Sunan shi Zakari Fakai.
Ya sunan shi wannan bawan Allah? Zakari Fakai.
Eh.
Ina jin ka.
So bayan ya bujuro min da wannan, na ce to gaskiya ni ba zan iya cikita wannan kuɗin ba, kawai a dawo min da kuɗina. Muka yi haka da shi dai bai dawo min ba. He can he zo ya ce min to in dai ina so in saya complete yadda nake so ɗin ne, to sai dai in sayi shago kowanne zai tashi miliyan 5.
Ciniki ya canza.
Ciniki ya canja. He na ce masa to ni gaskiya ban da wannan kuɗin.
Amma kuma daga farko bai faɗa maka haka ba.
Duk bai gaya min wannan maganar ba. Sanda na sa masa wannan kuɗin sai ya bijiro da wannan maganar. So bayan ya bani zaɓi, sai ce min to in ina so zai dawo min da kuɗina ko kuma in cikita kuɗin sai ya bar min shago a yadda ya zo da shi yanzu. Sai na ce masa a gaskiya ni yanzu ban da wannan kuɗin. Don haka dawo min da kuɗina shine yafi. To da muka zo wannan gaban ne, zai dawo min ne, zai dawo min ne, yau shekara 1 da wata 9 ko wata 10 zan ce nake ta bibiyansa. To da ƙarshe ban ma gane cewa ba zai bani kuɗina ba, sai da wani matsala ta taso min, he na kira sa na ce da Allah ya taimaka min da 200,000 a cikin kuɗin, saboda ina da buƙatan jari, jari na yayi ƙasa. Don sana'an POS nake, ina da yara sun kai kusan guda huɗu a ƙarƙashina.
Daga wannan lokacin zuwa yanzu fa akwai mutane a shagon ko kuma ya siyar da shagon?
Ba kowa a cikin shagon har Eh, ba kowa a cikin shagon.
Har yanzu?
So
Ranan ka kawo nambar shi ba ta je ba.
Na'am.
Ka samu nambar shi wacce take zuwa ne?
Eh, duka namban shi wancan ɗin ma tana zuwa. Na yi mamaki yadda aka kashe wayan a rana.
To yanzu sai ka ba mu sai mu ƙara kira. Sannan wacce ka zo da ita sabuwan, ka ce ai ka zo da wata nambar ko?
Eh, na zo da Na'am.
Sai ka ba mu gaba ɗaya. Bilkisu Na'ala ta ce, Oga ɗan Hajiya, muna jin daɗin aikinka, kuna ina ganinka kamar za ka zama mutum mai haƙuri. A kashe ne wannan lambar. Yaushe rabon da ka yi waya da shi a wannan lambar da kake ba mu? Wannan ita ce wacce aka kira ranar nan?
Eh, ina ga na farin kenan ba.
Ɗayan tashi ce ita ma?
A wannan na sakataren shi ne wanda suke aiki tare.
Wanne ne na sakataren shi? Ok, shi ne aka rubuta secretary.
Eh.
Kai dai lambar shi guda ɗaya kawai kake da ita. Ita ce wannan da muka kira.
Na'am.
Ya sunan sakataren nashi?
Sunan shi muna kiran shi Mr. Dan.
Mr. Dan.
Mr. Dan.
Yana jin Hausa?
Eh, yana jin Hausa. Ɗan Kaduna ne.
Lambar shi Zakari Fakai da muke kira ita ce 080 37 88 24. Wato abin da ya sa muka kira lambar don mutane su ji, saboda wasu daga baya za su zo su ce, ai ba a kira su ba, ba a tuntuɓe su ba. Ƙila lokacin an ɗau mataki ko kuma wani abu, sai ya ce ai ba a tuntuɓe shi ba. Wannan ita ce lambar Zakari Fakai da muka yi ta laluba tun wajen sati nawa da suka wuce?
Na'am. Zai kai sati 2.
Sati 2.
Na'am.
Lambar sakataren da ka bamu ita ce 080 34 75 55 55. Ita ce lambar sakataren, kuma ka ce sunan shi
Mr. Dan.
Mr. Dan. Lambar Mr. Dan muke kira yanzu. Abdul Ningi ya ce, eh, maganar ta gaskiya gaskiya.
Hello?
Hello, Mr. Dan.
Yes.
Sunana Hussaini Abdulkadir Dan Hajiya, ina kiranka daga Human Rights Radio and Television a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Okay.
Ni da kai muna nan kai tsaye, duk duniya tana jin mu a rediyo da talabijin da kuma shafukanmu na sada zumunta.
Wow, to yayi.
Yawwa. Mun tun sati 2 da suka wuce muna kiran lambar abokin aikinka Zakari Fakai.
Okay.
Yawwa, ba mu Yawwa, ba mu same shi ba.
Allah sarki.
Sai Allah ya sa aka kawo mana lambar ka.
Okay.
Saboda kai ne sakataren shi.
Yes.
To muna so mu yi magana da Zakari Fakai ne, idan yana kusa za ka iya bashi, in kuma bai kusa sai ka sanar da shi cewa daga nan Human Rights Radio and Television a cikin shirin Brekete Family Arewa wanda muke yi da yamma muna neman shi domin mu tattauna wata magana da aka kawo mana ƙorafi a kan shi.
Okay.
Na'am.
Baya nan kusa.
To shi kenan, amma ina fatan saƙo zai isa.
Insha Allah.
To ko za mu samu lambar shi wanda take zuwa, wanda aka ba mu dai?
Wannan lambar da aka baku.
Eh.
Na san da yake baya nan kusa ne.
To.
Yake baya nan a kasan.
Eh.
Ko WhatsApp sai ku neme shi a WhatsApp.
Oh, ta WhatsApp za a same shi.
Amma zan iya sanin menene damu?
Eh, wani ɗan ƙorafi ne dai, idan mun same shi a wayan insha Allahu za mu sanar da shi.
Ok, ba lalle ne sani ba kenan.
A'a, za ka sani tunda har mun kira ka. Akan maganan wasu shaguna ne da shi da wannan bawan Allah mai suna Ahmad Abdullahi Mai Saje.
Ahmad Abdullahi Mai Saje.
Mai Saje, ok.
Na'am, ya siyar mishi da shago, ya yi maganin cewa zai siyar mishi da shagunan.
Eh.
Bayan ya ba da wasu kuɗi 300,000 ne kawai ya rage ko?
750,000 ya rage.
750,000 ne ya rage a cikin kuɗin da zai bashi, sai ya dawo ya ce mishi kuma ko da ya siya shagunan ya cika wa'innan kuɗaɗen, akwai kuɗaɗen da zai dinga bashi duk shekara.
Okay.
Bayan kuma da farko da aka fara ciniki shi bai san da wannan maganar ba, sai da ya ba da miliyan nawa?
2,700,000.
Sai da ya ba da 2,700,000.
Okay.
To yanzu babu dai kuɗin shi kuma babu shago wajen wata 10 kenan.
Shekara 1 da wata 10.
Shekara 1 da wata, to shekara 1 da wata 10.
A shi mai saje ce maka babu shago, akwai shago mana.
Eh to
akwai shaguna, amma tunda dai so ku magana shi.
tunda ba a bashi ba Yawwa, tunda ba a bashi ba ai kaga kaman babu kenan.
To ba komai dai, tunda dai abu ne idan na san shi mai sajen.
Eh.
Eh, kuma na ji ina sane da wannan maganar.
Na'am.
Amma tunda abin ya riga kai haka. Na san nan da sati ɗaya da wani abu na san Zakari zai dawo.
Okay.
Eh, so insha Allah ba wani abu ba ne da ba za a iya sasanta ba.
To mun gode sosai da wannan magana haka.
Eh, dan Allah. Eh, in
Allah ya saka da alkhairi, da Allah ku tafa mishi.
Ba komai.
Mun ji daɗi da yanda ka karrama mu, ka mutunta mu da ɗaga wayar mu da kai ka ba mu lokacinka. Muna fata kuma in ya dawo ɗin, kamar yanda ka ce magana ne wanda za a iya sasantawa da Allah.
Ba damuwa.
In ya dawo ɗin, duk da dai tunda ka ce yanzu ana neman shi ma za a iya samun shi a WhatsApp.
Dan Ubangiji ba zai zama gagarin magana ba.
Za mu yi ƙoƙari za mu tuntuɓe shi, amma kuma kafin nan za ka iya tuntuɓan shi sai ku tattauna a kai. Saboda a samu da Allah a yi abin cikin kwanciyar hankali kamar yadda ka ce.
Ba damuwa. Insha Allah, insha Allah ba za a samu damuwa ba da idan Allah za ka komai lafiya.
Yawwa. To na gode, Allah saka da alkhairi.
Don shi zakarin ma shi ma mai son zaman lafiya ne, in Allah ya yarda ba za ba samu matsala ba.
To na gode sosai, Allah saka da alkhairi.
To ni ma godiya nake. Thank you very much.
Yawwa, ku ƙara tafa mishi da Allah.
Madalla.
To masha Allah, in Allah da yanzu kar ka ƙara cewa komai, kawai ka aje abin maganan ka je ka zauna. Insha Allahu na tabbata in Allah ya yarda zai yi mai magana, kuma insha Allahu mai yiwuwa ma gobe ka ji an biya ka kuɗaɗenka. Kuma ma maganin shagon ne za a daidaita su insha Allahu. Saboda yanda na ji maganin sakataren nashi, mutane ne masu adalci, za su yi abin da ya kamata insha Allahu.